Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu sai muka samu wani rahoto dangane da wannan babbar jaruma da kuke gani kamar haka mai suna Amal Umar, yanda wasu sirrika da yawa suka bayyana a kanta. Yanda kuma bayan sun bayyana suka tabbata kan cewa akwai sa hannu ko kuma akwai wato masaniya ta ɓangaren wannan babbar jaruma da kuke gani a gefenta mai suna Rahama Sadau. Rahama Sadau tana ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman da ake matuƙar ji da ita a masana'antar shirya fina-finai ko kuma mu ce a masana'antar Kannywood, sai dai a yanzu kamar ba ta ma'amala da masana'antar Kannywood domin ta samu ɗaukaka yanda ta koma gefen wato masana'antar Bollywood ta ɓangaren ƙasar India. Mutane da yawa sun fara cece kuce kuma sun fara talenting akan hakan, musamman ma mazauna ƙasar India, yanda wasu da suke cewa wato yarenta bai kai matsayin da za ta dinga fim da harshen wato Indiyanci ba. Sai dai ta samu cece kuce kuma ta samu talenting ta ɓangarurrukan hakan, sai dai ta ƙara samun masoya akan wasu ɓangarurrukan. Hakan ne yasa ita kanta wannan babbar jaruma mai suna Amal Umar ta ɗaura ɗamara ko kuma ce ta ɗaura aniyar cewa ita kanta sai ta shiga wannan masana'anta ta Bollywood, wato masana'antar wato shirya fina-finai wato da harshen Indiyanci. Sai dai wasu da yawa sun ce za ta iya idan ta sa kanta, wasu kuma da yawa sun ce ba za ta iya ba. Sai dai mafi yawancin mutane sun ce ita kanta ai wato Rahama Sadau ɗin ta tashi ne a cikin wato Indiyawan, domin mutane da yawa sun tabbatar da cewa mahaifinta ɗan Najeriya ne, amma kuma mahaifiyarta haifaffiyar ƙasar Indiya ce. Hakan ne yasa su kansu suka iya Indiyanci kuma ta zauna a cikin Indiyawan. Sannan bugu da ƙari, Rahama Sadau tana ɗaya daga cikin matan da suke da kuɗi a cikin masana'antar shirya fina-finai, wato masana'antar Kannywood. Hakan ne yasa take yin dukkan abin da take so. Yau kaga tana wannan ƙasa, gobe ka ganta tana wacce ƙasa, ma'ana dai ba ta zama a ƙasa ɗaya. Ita kuma Amal Umar tana ɗaya daga cikin wato matan da jarumai ko mu ce daraktoci suka ɗaure musu gindi. Ita kanta Amal Umar ta samu ɗaurin gindi ne a gurin babban darakta mai suna Abubakar Bashir Mai Shadda, domin mutane da yawa sun tabbatar da cewa da ba dan shi ba babu inda za ta je kuma babu inda za a santa, domin ba ta ɗaya daga cikin matan da suke da kyawu ko kuma ilimin da za a dinga tafiya da su. Sai dai kafin nan, ina mutane da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel? Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke son waƙoƙin su su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Ina kuma waɗanda suke yin bidiyoyi na comedy ko kuma suke bidiyoyi na kasuwancinsu wanda suke so bidiyoyinsu su yi suna su ma a san su a faɗin duniya? Ku sani cewa za ku iya ɗaukan namban ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel domin kuma ku dinga ɗora shirye-shiryen ku. Ina kuma waɗanda suke amfani da YouTube channel ɗin nasu ya samu matsala, suka kasa gane kanshi, suka kasa gane gindin shi? Ku sani cewa ku kanku domin magance matsalar YouTube ɗinku za ku iya ɗaukan namban mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina 'yan kasuwa wanda suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya? Ina wanda suke da kamfanonuwa ko shaguna ko kuma wanda suke harkar yawace-yawace? Ku sani cewa ku kanku wannan dama ba ta ƙyale ku ba. Ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajojinku a faɗin duniya. Ina malamai magada annabawa, ina kuma masu magunguna na gargajiya? Ku sani cewa ku kanku wannan dama ba ta bar ku ba, kuma za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Har ma waɗanda suke sha'awar shiga harkar fim ɓangaren mata da kuma ɓangaren maza, ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. A gurguje bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu, wato ɓangaren takaddama ko kuma cacar baki da ake cewa Amal Umar za ta iya ko kuma ba za ta iya ba. Masu sauraro, shin wani hukunci kuka yanke? Shin a ganin ku za ta iya yi ko kuwa ba za ta iya yi ba? Shin za ta iya koya harshen Indiyanci ko kuwa ba za ta iya ba? Tana za ta iyayenta za su barta ko ba za su barta ba? Ku dai ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da kuma mazansu.